Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa daga Europe. 'Yan Ethiopia sun jagoranci wani taro da aka yi da su da Turawa akan wannan matsala da ta shafi 'yan uwansu. Ana can ana wani taro ko an gama wani taro, da taron cikin taron har suka ɗauko bidiyo ta wannan 'yan uwan nasu shabab, matasa guda biyu da aka kama 'yan Ethiopia ko guda uku, wanda aka gwado ana dukansu, ana cire musu sarƙa ta Kiristanci, wannan sarƙar da ake dukansu ana tattaka su. Wannan bidiyo ita take circulating, tana yawo a Europe. Ita aka ɗauko aka aza, ita suke gwada ma Turawa, suna gwadawa ga irin cin mutuncin da ake ma 'yan uwansu, ga irin wulakancin da ake ma 'yan uwansu Kiristoci, ga irin wulakancin da ake ma mutanen su babbaku, ga irin wulakancin da ake ma 'yan uwansu 'yan Ethiopia. Sun nuna cewar dole ne a ɗauki mataki akan wannan al'amari. Sun gwado taron mutane, dandazon mutanen da aka kama aka ɗaɗɗaure, an rufe musu bakuna, an sa musu sarkoki. Wannan abubuwa da suka gwado irin na kamanceceniya da mulkin mallaka ko kuma kasuwar bayi ko zamanin bauta da ake bautar da mutane, sun nuna irin bautar da mutane da ake da cin zarafin ɗan adam akan mutanensu, musamman 'yan Ethiopia da 'yan Habasha duka, musamman akan waɗannan mutane. Suka nuna cewar har ma ɗan Ethiopia ne yake jagoranci, shine yake yin magana da micro da babban murya, yana kira cewar dole ne a san yadda za a yi a neman ma mutane mafita, a ɗauki mataki akan irin wannan cin zarafin mutane, cin zarafin al'umma, cin zarafin bani adam, take haƙƙin ɗan adam ne. Da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Turai da wakilai nasu su wa'anga 'yan Ethiopia duka ake wannan taro. Wannan taro fa zai bar baya da ƙura. Libiyawa muna musu addu'a, Allah ya gyara su, masu gyaruwa ne. Sun taɓo inda ba a taɓawa. Wannan mutane suna da ɗarmin gindi a duniya. Jama'a, kowa ya san Abiy Ahmed, Prime Minister ɗin na Ethiopia, shine ma wanda aka ba kambu na lambar yabo na wanda yake sasanci ko ya iya kawo zaman lafiya a duk duniya ake magana. Ethiopia ƙasa ce wadda a ƙasar musulmi, a ɓangaren musulunci ma ta taka rawar gani. Sun yi wani sarki da ake ce Najasi tun lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san ƙasar su ƙasa ce wadda take da ɗumbin tarihi da jarumta da jajircewa da ƙoƙari da tsayawa tsayin daka ka'in da nayin akan musulunci. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan nan akan Kiristanci kuma ko kuma Yahudanci, suna da ɗarmun gindi a Europe. Kusan an ce suna da adad kasafi mai yawa, sun fi kowa yawa a Turai, a Burtaniya, a Sweden, a Germany, a Ingila, dukkaninsu wa'annan mutane, hatta America, suna da mutane wa'anda suke tsaye-tsayin daka akan kuma al'ummarsu, akan yankinsu, akan kabilarsu, akan addininsu. Wannan abu fa ba zai ta yi a banza ba, ba zai zamanto kamar sauran 'yan uwansu ba su Larabawa musulmai da suke yi masu ci banza irin Mali, Niger, Chadi, in an muma an ci banza. Wannan karo fa wannan mutane sun ce wannan abu ba zai tafi a banza ba, ba za su yarda ba su zuba idanu ana wulaƙanta mutanensu, ana cin zarafin mutanensu, mutanensu na cikin wani hali. Su dai kan ba za su yi shiru akan wannan ba, ba za su kuma ƙyale ba. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, dole Turawa, dole duniya ta kama musu su neman mu mutanen su inci, a neman mu mutanen su mafita, a fidda mutanen su daga cikin damuwa da ɗimuwa da matsaloli. Da haka muna addu'a, duk wanda yake akan gaskiya, akan yaƙi da zalunci, Allah Ubangiji ya bashi nasara, ya yi nasara, ya bashi sa'a da rabo. Duk wanda yake akan zalunci, ko mu ko su, ya Allah ya dammarar da shi, ya dammarar da ƙasar shi, ya dammarar da al'ummar shi, ya dammarar da kowa nashi. Duk inda azalumai suke, Allah ya dammarar da su, ya karar da su. Wannan ita ce addu'a, ita ce zaɓin mu a gaban kowa, a ko ina muka zo haka muke yi. Duk inda gaskiya take, Ubangiji Allah bayyana ta, ya sa ta yi nasara, ta yi ƙarfi, kuma ita ce za ta yi nasara, ita ce za ta yi ƙarfi. Duk inda zalunci yake da ƙarya da cin amana, Ubangiji ya Allah karyar da shi, ya lalata shi duniya da lahira. Allah ya wargazar da shi. Duk inda mulki yake irin na zalunci da azalumai, Allah kawo ƙarshen su. Don haka wa'annan mutane sai mu ce sun takulo tsuliyar dodo da kuma kara. Don haka wannan al'amari za mu sa ido mu yi kallo. Mu fatan mu kawai Ubangiji Allah fidda mu, ya maida mu ƙasashen mu lafiya, mu je can mu zamna inda za mu yi ta zama cikin damuwa da matsalolin, mu yi ta bugawa da mu da namu, duk ma yadda za ta kasancewa ta kasance, mu zamna da mu da Turawa, mu ma bata kare ba. Dukkan mu musulmai ne, ba barin mu za su ba, sai in mun dawo mun musu biyayya.
Dole ne mu tashi tsaye ga wannan al'amari.
Nijar, ku jure, bayanan da ya ministan mai yayi sun ba mu wata natija, sun fahimtar da mu wani abu wanda tabbas idan aka ci gaba da tafiya akan tsarin da ake tafiya a yanzu, aka ƙara ƙaimi, aka ƙara mai da hankali, to Nijar za ta zamo cikin sahun ƙasashen da tattalin arzikinsu yake da ƙarfi a Afirka nan. Gaggawa ta al'umma wani lokaci ita ce ke ta rufe musu ido, sai su kasa fahimtar ina ne ya kamata su hanga, idan sun hangi guri menene ya kamata su gani. Yanzu idan muka saurari bayanai da suka fito daga ministan mai, ya nuna bashin da ma ƙasa suka ɗauka, wannan miliyar 400 nan zuwan CNSP da suka ci, aka yi ta ƙorafi akan wannan bashin, 'yan adawa suka yi ta ihu. Yanzu maganar da ake, sun ce sun biya wannan bashin. Yanzu duk abin da zai shigo wannan ɓangaren zai shigo ne direct cikin asusun ƙasa, cikin baitulmalin ƙasa. Wanda kuma bayyana cewa sun biya bashi wata alama ce ta cewa mutanen suna da gaskiya cikin al'amarinsu. Domin gwamnati idan tana so, idan akwai yaudara a cikinta, ba a gaya muku bashi, za a gaya muku bashin da za a ciyo, amma ba za a gaya muku an biya bashin ko ba a biya ba. Me yasa? Saboda za a yi ta amfani da wannan biyan bashin da ake a ta cutar ku. Amma wannan gwamnati da yake tsarinta akwai gaskiya da kuma son fahimtar da 'yan ƙasa ƙasarsu, su mai da hankali akan al'amarin ƙasarsu, sai ta gaya musu ta biya wannan bashin. Ya ce a ƙarƙashin ƙasa muna da gurare da suke da arzikin man fetur kusan 44, wanda 35 suna nan ƙasa, wanda an aje su ne ana jiran 'yan kasuwa su zo su saka hannun jari. Ina ma da 'yan uwana 'yan Nijar su fahimci haka, masu kuɗinmu su je su zuba jarinsu a wannan ɓangaren, za ku ci amfanin abin. Ni na gaya muku. Ya ce kuma masana sun ce a ƙarƙashin ƙasar Nijar akwai biliyoyin gangunan mai, wanda ma adadinsu yana da wahala faɗi. Wanga haka yana nuna maka cewa ko a kwana a tashi, wata rana dukkan wannan labarin zai zo ya wuce, a zo a cimma matsaya kyakkyawa a cikin Nijar, wanda Nijar za ta ci gaba, kuma ci gaba na hakikan, ba na ƙarya ba, ba na fatar baki ba. ‘Yan uwa, abin da na fahimta gaba ɗaya a cikin wannan zancen na ministan mai, yana ma 'yan ƙasa albishir ne su kwantar da hankalinsu, wata rana za su zo su muri arzikin ƙasa, ko da ko ba mu ba ne, 'ya'yanmu suna nan. Sannan zan yi magana ko zan rufe magana ta da tsarin nan da aka ɗauko na duk shekara kowane minista ya zo ya zauna ya yi bayanai dangane da abin da ya shafi ɓangaren da yake riƙe. Wannan tsari ne, in kuka sa hankali sosai, da yake nuna cewa dole 'yan ƙasa kuna buƙatar mai da hankali akan wannan tattaunawa duk lokacin da aka zo a yi ta. Sai dai kash, ana amfani da yaren da 'yan ƙasa ba su fiye ji ba ne ba, kuma sannan ana ɗaukan lokaci wajen latti na yi musu bayani akan abin da aka tattauna. Amma wannan tsarin, a ce gwamnati ce ta ce dukkan wanda yake riƙe da mukami ya zo ya yi bayani ga 'yan ƙasa akan mukamin da yake riƙe. Kun ga 'yan ƙasa, abin da yake wucewa a cikin ƙasa akan idon ku ne. In ya zo ya faɗi abin da ba shi ba, kamun ya ida kun sani. Wannan shi ke tabbatar muku Nijar tana kan wata turba. Ni na fahimta, kuma ina fatan Allah ya sa 'yan Nijar da yawa su fahimci haka. Turbar da cewa 'yan ƙasar Nijar za ku zo ku ne za ku dinga juya al'amarin ƙasar da kanku.